Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. To wallahi sai na bashi matuƙar mamaki matuƙar bai sake ni ba. Idon Sumayya ya sake cika da ruwa, ta ƙura Murja ido cikin al'ajabin irin wannan tattauriyar zuciya tata. Da ganin halin da ɗiyarta take ciki ma bai raunata ta ba. A hankali sai ta miƙe ta bar wajen ba tare da ta sake cewa Murja komai ba. Can jimawa kuma Murja ta rinƙa kele amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Hajiya da Sumayya kaɗai suka je wajenta, sai Munir, amma Hajiya Umma da Abdulaziz da Anti Na'ima ko kallonta ba su yi ba. Suka kai ta wani waje ta zauna tana mai da numfashi. Bayan sun wanke mata jikinta, sun wanke inda ta yi aman. Ƙarshe dai sai gado aka bata saboda jikinta da ya ne da wani irin zazzafan zazzaɓi. Munir ke ɗawainiya da komai. Na kisan kuɗin magani da allura zuwa sauran abubuwa har zuwa dare, sannan fa ya wuce gida shi da Maryam da yake gida ta koma ta yo musu girki ta dawo. To Hajiya aka bari a gurin Kairat. Sumayya zaune a gurin Murja, duk da cewa da ƙyar Hajiya Umma ta ƙyale Sumayya don zafin Murja da take ji ƙwarai da gaske. To ita kanta Sumayyan haushin yayar ta take ji don dai mai haƙuri ce sosai, shi yasa ba su fiye samun saɓani da Murja ba. Kabir ko alama ba zai iya barin asibitin ba domin hankalinsa na kan yaransa, musamman Kairat, don Khalid har hira sun yi da shi, duk da yaron kuka yake yi yana cewa a cire masa ciwon jikinsa, zafi yake ji. Kabir ya yi ta lallaminsa yana kallon Kairat da ita ko maganar ma ba za ta iya ba balle motsi, ga ta nan dai kawai. Kuma idan ma Kabir ya fita bai san gurin kwana ba tunda gida da komai na cikinsa ya ƙone ƙurmus, hatta ginin ya rushe don mai ginin ma ya zo ya gani. Ranar a zaune suka kwana don cikin dare jikin Kairat ya yi tsanani sai suma take yi da sumbatu. Kabir kuka yake sosai kamar mace, hatta da likitocin sai da suka zub da ƙwalla da tausaya wannan yarinya. Kabir ya ɗauro alwala ya hau na filfili yana roƙawa Kairat sauƙi a gurin mai duka. Sai dai kuma da asubar fari Allah ya amshi ran Kairat. Wayyo Allah, zo ku ga irin tashin hankali. Ai Kabir na ganin likitan ya yi salati ya ja mayafi ya rufe ta, ya yi azama ya damƙo shi a gigice yana cewa, "Dokto, menene ya faru? Kada ka ce min gudan jini na ta tafi, kada ka ce na rasa ta, rashi na har abada, don Allah ka ce bata mutu ba." Sai tafi da baya-baya ya zube a ƙasa babu numfashi. A ruɗe likitan ya kai shi wani gadon ya shiga taimakonsa. Kuma a daidai nan Sumayya ta shigo tana ganin abin da ke faruwa, ta fasa ihu tana zagaye kamar taɓaɓɓiya tana ambaton Kairat. "Me yasa zaki mana haka? Sai da muka shaƙu da ke zaki tafi ki bar mu. Wayyo Allah Kairat." Wata nurse ce ta riƙe ta tana ba ta haƙuri har ta ɗan sami nutsuwa ta fice tana kuka mai ƙarfin gaske. Ai kuwa Murja na jin abin da ya faru a kwance a gadon ta daina numfashi ita ma. A wani rana asibitin Murtala sun ga tashin hankali, mutuwar ƙaramar yarinya amma ta girgiza al'umma. Kowa kuka yake tun daga dangin Kabir zuwa na Murja wadda jikinta ya yi zafi sosai, sai da likitoci suka rufu a kanta, wanda cikin bincikensu suka gano har da ciki da ke wahalar da ita wanda har ya haura wata 4 ba tare da kuwa ya fahimci akwai shi ba. Ciki har da ita wadda yake a jikinta. Tashin hankalin rasuwar Kairat bai bari ma an yi murna da wanzuwar cikin Murja ba. Cikin awa guda aka haɗo su da gawa bayan Kabir ya farfaɗo, amma bakinsa ya kulle sai dai a ga hawaye na ta ambaliya a idanunsa. Duk yadda aka so ya ce wani abu ya ki cewa komai, sai dai ya kalli wannan ya kalli wancan. Shi kaɗai ya san irin ɗaci da raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Ganin abin yake kamar almara, wai Kairat ta rasu. Sai da aka gama haɗa ta, duk da cewa ba wanka aka yi mata ba, sai yayyafa mata ruwa. Aka ce Kabir ya zo su yi sallama. Ya durƙusa yana kallonta, a take kukansa ya dawo sabo. Hawaye suka shiga zuba kamar an saki famfo. Sai a lokacin bakinsa ya buɗe. "Allah ya ji kanki Kairat, Ubangiji ya sada ki da annabin rahama, halinki na gari ya bi ki."
Hakika ina cikin ɗimuwa da rashinki. Kin tafi kin bar ni da wawakeken giɓi da kewarki wadda ba zan iya maye gurbinta ba. Sai ɗauke Kabir aka yi saboda kalaman nasa, sai suka koma sumbatu. Kowa kuka yake yi. Murjana asibiti cikin jinya bata sami sallama da ɗiyar tata ba. Bayan an dawo daga makabarta, Munir ya sanya Kabir a gaba da nasiha mai ratsa zuciya. Ina Kabir bai san yana yi ba, domin ganin sa yi cikin wani irin yanayi yana neman sumewa. A take aka kwashe shi sai asibiti. Bincike ya nuna zuciyar Kabir ta kamu da ciwo saboda tsananin damuwa da tunani da ke ransa. Hankalin kowa ya tashi. Wannan bawan Allah yana ganin rayuwa. Duk wanda ya kamata a gani a wajen ciwon Kabir ya zo, amma babu Usman ƙaninsa, babu Nazir abokinsa ko mu ce amininsa wanda a yanzu ya juye maƙinsa. Illa Munir wanda kamar ma ya fi kowa damuwa. Aikin da aka ce za a yi wa Kabir ana buƙatar 33,000. Nan da nan Munir ya koma gidansa ya ɗauko ɗan kunnen matarsa Maryam bayan ya yi mata bayani da yake ta dawo daga gidan mutuwar. Nan da nan ta bashi ya fice ya je ya siyar. Kuɗin ba su kai ba, sai da ya haɗa da siyar da wayarsa ya siyi ƙarama. Ya haɗo kuɗi ya kawo ana ta sanya masa albarka. A ranar aka yi masa aiki, sai fatan a samu nasara. Khalid kuwa na kwance yana karɓar taimako daga gurin likitoci kuma alhamdulillahi jikin yana kyau, amma bai fahimci rashin ‘yar uwar da yi ba. Sai dai yana yawaita kuka ya ce, "Ina yaya Kairat?" Hajiya da ke jinyarsa ta ce masa tana gida. To Murja kuwa bayan ta farfaɗo ta ci gaba da kuka da tambayar ɗiyarta don ta gaskata cewa ta mutu da gaske. Sumayya da ke gurinta ta ce, "Sai haƙuri anti, Allahn da ya bamu Kairat ya karɓi abarsa. Allah ya ji kanta ya sa mai tarar mu ce." Murja ta yi shiru, ƙwalla na zubo mata mai zafi cikin jimami da alhinin rashin ɗiyarta. Zuciyarta a ƙuntace da tsananin ƙiyayyar Kabir, ganinta duk azal ɗin da ta same ta sanadinsa ne, don abin ya fara shallake kansa ya haɗo da su. Don muddin ta ci gaba da zama da shi yanzu ta fara shiga bala'i. Tun da rashin har ya wuce kan dukiya da sauran abubuwan rayuwa ya fara haɗawa da rai. Sumayya ta sanar da ita cikin da take ɗauke da shi. Ai fa sai Murja ta ɗauke wuta tana zabura ta miƙe har ta ba wa Sumayya tsoro ta ce, "Lafiya anti Murja?" Ta wurga mata wani kallo. "Kin sanar da ni baƙin labari don bayyanar cikin Kabir a jikina babban ƙalubale ne a gare ni da cutuwa, don haka na rantse da Allah ko ya kai wata 10 sai na zubar da shi, kamar yadda ko da aljan Kabir ke yawo sai ya saki aurena." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Murja, ko dai ba kya cikin hankalinki kike wannan maganganun? Sumayya ta ambato da murya mai bayyana tsoro tana kuma kallon Murja a makance. Murja ta zaro mata manyan idanuwanta sannan ta ce, "Ƙwarai Sumayya, bana cikin hankalina. Daga lokacin da Kabir ya fara ɗanɗana min mummunan rayuwa, don haka komai zan yi a kalle shi a hauka." Sai ta damƙe hannun Sumayya tana kallonta kai tsaye ta ci gaba da cewa, "Ki gaya min ta inda auren Kabir ya amfane ni bayan cutarwa, rashi da koma baya. Sannan ki sanar da ni irin rayuwar da zan yi idan na ci gaba da zama da igiyar aurensa. Gidan hayar ya ƙone, suturu sun ƙone, kayan ɗaki sun ƙone. Duk inda za mu koma ba zai yi rabin wannan ba. Suturu dai sai dai a ba mu kwance, kayan ɗaki kuwa ina zaton sai dai na gani a gidan wasu. Bayan wannan ɗiyata ma ta ƙone gaba ɗaya, sanadin haka na rasa ta har abada." Cikin hawaye Sumayya ke cewa, "Ki daina duban haka anti Murja, duk abin da Ubangiji ya hukunta babu tsimi ko dabara sai ya faru, sannan ko kaɗan babu laifin yaya Kabir. Idan ma har za a kalli hakan ta fuskar laifi, to laifin naki ne, don ke ce kika fita ba da izinin mijinki ba, kika bar yara su kaɗai a gida. Me kike zaton zai iya faruwa? Wannan babban ishara ce Allah ya." A fusace Murja ta ɗaga mata hannu. "Ki ce ma ni ce na kashe ta Sumayya, tunda na ga kin daina min kallon jininki, kin maishe ni da Kabir ya fi ni a gurinki." Hawan Sumayya ya daɗa ninkuwa, ta rinƙa girgiza kai da murya mai rauni tana cewa, "Ko kaɗan ba haka ba ne, illa ina so ki gane ki daina danganta duk abin da ke faruwa wai daga Kabir ne. Kabir bai isa ya mayar da kansa haka ba ko ya mayar da ki, domin zai wahala wani ya zo maka da abin da Allah bai rubuta maka ba. Shi kansa baya jin daɗin wannan jarrabawar. Da a ce mutum ke zaɓa wa kansa rayuwa, babu wanda zai zaɓo wa kansa wahala. Sannan ina so ki sani Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa Babu wata musiba da za ta sami bawa face daga Allah, sannan ki gane arzikin da Allah ya baiwa mijinki ƙaddara ce, sannan ƙwacewar da ya ma ƙaddara ce. Anti Murja, kada ki zama daga cikin mutanen. A fusace Murja ta buge bakin Sumayya da ƙarfi tana cewa, uwar iyayi da shegen kinibibi, na ga alama ke ma irin Kabir ce, to wallahi ke ma ki shiga hankalinki, wannan waƙoƙin naki babu abin da za su canja cikin ƙudirina, saboda haka ki saurara min. Sumayya ta miƙe da gudu ta fice a ɗakin tana kuka da jinjinawa wannan zuciya ta ‘yar uwarta. Tana fita Murja ta yi ido biyu da wayar Sumayya wadda Abdulaziz ya siya mata kwanan nan. Dama ita ta nemi tata ta rasa tun lokacin da abin ya faru, ta fi zaton a hanya ta wurgar da ita. Dama neman hanyar da za ta sami Maimuna kawai take don ta sanar da ita halin da ake ciki. Lallai don haka cikin sauri ta rubuta lambar, aikuwa ringin biyu Maimuna ta ɗaga. Murja ta saka kuka tana cewa ta zo ta same ta, tana asibiti tana cikin bala'i. Maimuna ta ruɗe don ita ma a ruɗe take, tana neman Murja don ta ji labarin gobarar da suka yi, bata dai san asibitin da suke ba ne. Nan nan Maimuna ta ce ga ta nan zuwa. Zagayawa baya Sumayya ta yi, ta ci kukanta ta ƙoshi cikin tsananin mamakin waɗannan halaye na Murja, kamar ba musulma ba, wadda duk wata ishara da Allah zai nuna mata ba ta ganewa. Kullum kanta dawa yake yi, tana jiya mata tsoron wannan rayuwar, don kuwa layin da ta ɗauka tabbas baya ɓillewa. Sai da ta share hawayenta ta je famfo ta wanke fuskarta, sannan ta iso ɗakin da Kabir yake. Gaba ɗaya mutane cike a ɗakin, tun daga Hajiya Aishatu, Anti Na'ima, Hajiya Umma, Abdulaziz da Munir. Hajiya na ganin Sumayya ta ce, "La, muna nan mun bar Murja ita ɗaya." Sumayya ta ce, "Ai daga gurinta nake, ta ma sami barci shi yasa na fito." Ta yi haka ne don gudun Hajiyar ta je Murja ta shuka mata tsiya, ta lura ba kunya gare ta ba. Hajiya Umma kuwa a fusace ta ce, "Ai gwara ku barta, ‘yar banza da wofi mara tunani." Hajiya ta ce, "A dai yi haƙuri Hajiya, rasuwar Kairat a yanzu ai dole ta taɓa Murja ta canja hali." Sumayya ta matsa ta gaida Kabir wanda ya farfaɗo, don tunda ake masa aikin sai yanzu ya farka. Ta tsora masa ido cikin tsananin tausayinsa, ya haɗu da jarabta, talauci, ga rashin dace da matar ƙwarai, sannan kuma ga rashin ɗiya. Hakika ba don Kabir mai tsananin tawakkali ba ne da tuni sai dai labarinsa. Maimuna na shigowa ɗakin da Murja take ta ja ta tsaya tana kallonta. Murja ta yunƙura ta miƙe zaune tana lalubo fara'a ta ce, "Sannu da zuwa." Maimuna ta amsa lokacin da ta ja ƙafafunta ta zauna bakin gadon tana cewa, "Haka kika sake jemewa cikin kwana 2?" Murja ta rausayar da kai. "Ba dole ki ga haka ba, Maimuna, tashin hankali ya taso ni a gaba. Bayan bala'in da na fuskanta na gobara da mutuwar Kairat, wai kuma ciki gare ni har ya haura wata 4." "Ci me?" Maimuna ta ambata har da miƙewa tsaye. Murja ta goge ido. "Ciki dai na haihuwa shi Kabir ya yi min." Maimuna ta miƙa mata hannu tana cewa, "Amma shi ne kika zauna hankalinki kwance? Ba ki tunanin yadda za ki fitar da tsinanne? Yanzu ko sakinki Kabir ya yi, wa zai kalle ki da wannan alaƙaƙai ɗin? Na ga alama idan ba ki yi wasa ba, ke ma Kabir ɗin ne ajalinki. Me yasa ke sauna ce wai Murja sai dai kuri a baki?" Murja ta sako tana cewa, "Yanzu na farfaɗo na samu labarin, kuma na yi rantsuwa ko wata 10 ne sai na zubar da shi, kuma sai Kabir ya sake ni. Idan ya ƙiya zan gudu da auren nasa na je na auri wani." Maimuna ta ce, "Maza taso mu fice tun kafin wani ya ganki. Mu je a cire shege. Idan ya so sai ki zo ki yi yaƙin da za ki amso takardarki." Babu musu Murja ta sako, ko mayafi babu, sai zanin da aka rufe ta da shi. Ta lulluɓa suka fice ita da Maimuna da take ta zabga masifa. Murja na taya ta. Motar Maimuna suka shige suka fice a guje. Sumayya da Munir da ke dawowa daga gurin siyo magunguna sun ga shigar su motar da fitar su. Abin ya ɗaure musu kai. Sumayya ta fara share hawaye tana cewa, "Allah ya sa dai ba guduwa Anti Murja za ta yi ba." Munir kam bai iya cewa komai ba don haushi da mamaki. Ko da Sumayya ta sanar da su abin da ta gani, ko hankalinsa ya tashi, don Abdulaziz har bakin titi ya fito shi da Sumayya da Munir har da Hajiya, amma ba su ga ko ƙeyar Murja ba. Hajiya Umma ta rinƙa share hawaye tana cewa kada wanda ya fita neman ta, duk inda za ta je ta je, kuma duk abin da ta ga dama za ta aiwatar ta yi, kuma ita duniya makaranta ce, da sannu za ta koyar da ita darasi. Ni dai na tsame hannuna a kan Murja. Hajiya Aishatu ta ce, "Subhanallahi, Hajiya ki yi haƙuri, ki daina faɗin haka don Allah.
Mu jira mu gani ko za ta dawo. Hajiya Umma ta share hawaye. Dole in faɗi haka, Murja ta fi ƙarfina kuma tana nuna iyakata, tana nema ta kafirta kanta akan jahilci da dabbanci. Sai ta kalli Kabir idon ta jajir tana cewa, don Allah Kabir, ka yi haƙuri, zuciyata tana min zafi a game da abin da Murja ke maka. Na sani kai ma zuciyarka na cike da raɗaɗin da ya fi nawa har ga abin da hakan ya haifar maka. Ina roƙon ka cire komai a ranka don a samu lafiyarka ta inganta. Maganar Murja kuwa ka cire ta a ranka, duk da cewa na san kana son ta. Kabir ya lumshe ido yana ci gaba da tasbihi cikin ransa don shi kaɗai ke sauƙaƙa masa irin zugin da yake ji. A hankali muryarsa da sanyi ce, babu komai Umma, na gode. Maimuna kuwa gidan Safina ta kai su don ta sani ita ce gwana in dai a fannin zub da ciki ne. Safina na uwar ɗakinta tana hutawa. Ta tare su tana bin Murja da wani irin kallo kafin ta ce, Murja, kin yi ciwo ne? Na ga duk kin yi duhu, kin rame, sannan ma kin lura da mayafin da ke jikinki kuwa? Murja ta zauna gefen gado, Maimuna na cewa, sai ana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ake duba waɗannan. Murja na cikin tasku, waɗannan kayan na jikinta da su kawai ta tsira. Ana Maimuna ta juye Safina duk abin da ke faruwa. Safina ta miƙe sosai tana kallon Murja da cewa, wannan shawara ta yi, maza ga toilet, ki yi wanka ki zo ki saka kaya a cikin nawa, bari na yi wa likitan waya kawai ya jirayi zuwan mu. Ai tun farko dama ke kika yi wa kanki ganganci. Murja ta miƙe cikin yaba wa Safina da sha'awar irin daular da take ciki. Tana cin karanta babu babbaka, babu mai sanya mata ido. Sai dai tana mamakin ina iyayenta, me ya rabota da su take rayuwa ita kaɗai. Da wannan mamakin Murja ta shiga banɗakin ta yi wanka ta fito. Safina ta buɗe mata wardrobe ta ce ta zaɓi duk wanda ya mata. Hankalin Murja ya sake tashi da ta tuno ita ma fa a da haka take a gidan Kabir, suturu kamar hauka. A sanye ta zaɓi wani Swiss lace mara nauyi ruwan ƙasa, riga da siket ta sanya kuma sun yi mata daidai. Sai dai sun ɗan kama ta saboda ta fi Safina jiki. Ai kuwa ta yi kyau. Safina ta zaɓo mata mayafi kalar kayan sai ka ce wanda za su je gidan biki. Nan nan suka fice suna zuzuta kyawun da ta yi duk da rama da ciwon da take ciki. Don ba warkewa ta yi ba, kawai ƙarfin hali ne da nemar wa kanta ‘yanci. Sabon gari Safina ta kai su, wani gida ne na musamman. Kai tsaye suka shiga cikin harabar. Bayan sun fito Safina ta yi musu jagora wani ofis da likitan ke ciki. Shi da wasu mata biyu ne da namiji ɗaya. Inyamuri ne likitan, baƙi wuluk, ya ba su mazauni sannan ya sallami mutanen suka fice ya juyo gare su. Safina ta ce, Dokto, ƙawata ce za a yi mata abin, sai dai ita tana da aure, ba wai shege ba ne, kawai ba ta son cikin ne, amma fa ita ba ta taɓa zubdawa ba. Ya gyaɗa kai yana kallon Murjar ya ce, babu matsala, wata nawa ne? Murja ta ce, ya haura 4. Ya sake cewa, to me kike so a yi miki? Magani za ki sha ko allura ko kuma burge shi za a yi? Da sauri Safina ta ce, Dokto, cikin nan fa ya fara ƙwari, ba kuma masu a sami matsala, da wurwuri muke son abin. Wani lokacin allura ko ƙwaya ba su fiye aiki nan da nan ba, don haka kawai ka burge mata shi, a yi mata wankin ciki faƙat. Ya gyaɗa kai yana kallon Murja da duk tsoro ya cika ta ya ce, to ina zuwa. Ya wuce wani ɗaki minti wajen 15 ya fito ya ce da Murja ta biyo bayansa. Ta kori tsoron ta miƙe ta rufa masa baya. Wajen minti 45 likitan ya fito yana goge zufa. Safina ta kalle shi da sauri. Yaya dai dokto? Ya yi murmushi, an kammala komai, sai dai ta ɗan ji jiki tana bacci ne. Sai ku je ku siyo mata abin da kika san za ta buƙata idan ta farka. A tare Safina da Maimuna suka ce alhamdulillahi, suka fice cikin sauri. Sai yammaci Murja ta buɗe ido. Safina da Maimuna na kanta ta ƙura musu ido suna mata magana sai da ta shafe wajen minti 5 sannan ta dawo daidai. Ta yunƙura da ƙyar. Maimuna ta taimaka mata ta jingina da ƙarfen gadon tana cewa, an yi nasara ya fita ko? Safina ta ce, ya fice Murja, yanzu sauranki auren Kabir kawai. Ta gyaɗa kai ranta wasai duk da ciwon da take ji. Suka buɗe mata gasasshiyar hanta ta ci ta kora da maltina da madara. Sannan likita ya zo ya same su bayan Safina ta biya shi kuɗin aikinsa. Murja ta ji jiki, don haka Safina ta ce ta yi kwananta a gidanta ta huta sosai ta daɗa samun ƙarfin jikinta, in ya so gobe sai ta je a yi ta ta ƙare.
Babu musu Murja ta amince. Maimuna ma ta ce hakan yayi, ta yi musu sallama ta koma nata gidan. Murja ta yi kwance tana sakawa da kwancewa tare da hangota a gidan Daula tana aikata irin kala rayuwar da take so. Safina na sake zuga ta da cewa idan ta kaso auren duk irin mijin da take so za ta samo mata. Duk sai ta ƙagu gari ya waye ta je ta amso ‘yancinta. Washe gari misalin 10 safe tuni Murja ta gama shirinta ta shirya cikin sabuwar atamfar Safina Super Wax. Ruwan goro da baƙi ta yi mata kyau, ta zaɓi mayafi kalar. Har lokacin da alamun ciwo a jikinta, amma da yake zuciyarta a ƙeƙashe take. Ƙarfin hali kawai take yi, ta yi wa Safina sallama, ta fito ta nemi abin hawa. Ta nufo asibitin. Su kuwa a asibitin duka suna harabar asibitin saboda likita ne yake duba marasa lafiya. Duk maganar dai akan Murja ne da tunanin inda ta je ta kwana. Hajiya Umma sai sharar hawaye take cikin tsananin baƙin cikin wannan tozarci da Murja ta yi mata a cikin surukai. Da al'ajabin mummunan halinta, amma a kalamanta duk na nuni da cewa babu ruwanta, ko ma ina za ta je, ta je a duniya ne, kuma duniyar ita ce za ta koyar da ita hankali duk daren daɗewa. Hatta Sumayya zuciyarta a ƙuntace take da tsanar yayarta, don ko kaɗan Sumayya ba ta son damuwar mahaifiyarsu, da alama kuma idan aka yi wasa Murja za ta iya jaza mata wani ciwon, kamar yadda ta liƙa wa mijinta, don ko shakka babu ba wai ainihin halin da yake ciki ya jaza masa ciwon zuciya ba, baƙin cikin Murja ne. Suna cikin tattaunawa suka hango shigowarta a fusace, gabaki ɗaya suka bi ta da ido cikin al'ajabin ganinta fes cikin sabuwar shiga. Sai alamun ciwo da ke tattare da ita, amma babu abin da fuskarta ke nunawa sai fushi. Hajiya Aishatu ta ce, "Alhamdulillahi ga ta nan ta dawo, ina zaton ko gidan ƙawarta ta je ta yi wanka ta shiryo." Har ta buɗe baki za ta kira ta, Hajiya Umma ta ce, "Ƙyale ta Hajiya, mu ga inda za ta nufa, gadon da aka kwantar da ita ko gurin mijinta ko kuma gurin ɗanta. Yanayinta ya nuna ba alkhairi ya dawo da ita ba." Wannan kalami ya sanyar da jikin kowa har da Abdulaziz da Munir da Najib suka kasa cewa komai. To Maryam matar Munir ɗin ma sai ta fasa daga yunƙurin zuwa gurin Murjar, balle Anti Na'ima da ke cike da tsanar Murja. Kai tsaye ɗakin da Kabir yake Murja ta shiga, ta yi sa'a fitar likitocin kenan. Ta rinƙa wuce gadajen marasa lafiyar ba tare da ko ta kalle su ba. Kai tsaye har bakin gadon da Kabir ke kwance, idanunsa a rufe amma ba barci yake yi ba. Tana tsayawa ta kira sunanta da fusatacciyar murya. "Kabiru, buɗe idonka don na sani ba barci kake yi ba." Ya buɗe idonsa da hanzari yana kallonta, muryarsa da sanyi ya ce, "Ki yi a hankali Murja, kuma ki sassauta wa ranki. Kin ganni a gadon asibiti babu lafiya, ga alhinin rashin da ke tare da mu, sannan ga jama'a na kallon ki. Kuma menene ki aje shi, idan mun je gida sai mu yi." A fusace ta ɗaga masa hannu. "A gidan ubanwa kake da gidan da har kake maganar in bari mu je shi? Mutumin da ko kango baka da shi? To babu ruwana, ko duniya ce a kaina ba zai hana ni amayo abin da na yi niyya ba. Macuci, azzalumi, matsiyaci." Kabir ya yi yunƙurin tashi, idonsa waje yana kallon Murja amma ya kasa, don haka ya koma ya kwanta, yana rantsa ido, yana dafe ƙirji ba tare da ya iya cewa komai ba. Ganin idon jama'a duk ya fara yowa kansu. "Kuma me za ka yi, ina so ka buɗe kunne ka saurare ni, cikin da kake taƙamar ka yi min na je na zubar da shi tun jiya. Don baka da arzikin da zan iya ci gaba da zama da kai har in reni cikinka in haife. Kuma ba sai an jima ba, a yanzu ina so ka sake ni. Wallahi tallahi ka ji na rantse a yau ba zan kwana da aurenka ba. Idan kuwa ka yi gardama zan yi maka abin da baka taɓa tsammani ba, sannan zan tafi da auren naka in yi wani auren." Ko kaɗan babu alamun hawaye a idanunsa, sai dai abin da fuskarsa ke nunawa ta fi kukan sauƙi. Murja ta sake buɗe murya. "Ka sake ni na ce Kabiru, na gama aurenka." Ji ta yi an zabga mata wani irin bahagon mari dama da hagu wanda har ya kusa kai ta ƙasa. A gigice ta juyo ta yi ido biyu da yayanta Abdulaziz yana huci. A take idanunta ya hango mata duk jama'arsu wanda ke bayanta, wasu na hawaye, wasu na yi mata kallon tsana. Ko kaɗan bata girgiza ba, sai ma wani sabon bala'in. "Wallahi ko kashe ni za ku yi, na gama auren Kabiru a duniya, sai kuma ya sake ni." Hajiya Umma bata san lokacin da ta yi kukan kura ta damƙi Murja ta yi wurgi da ita tana cewa, "Kin yi ƙatuwar asara Murja, Kin jefa ni cikin tsananin baƙin ciki. A yau na yi da na sanin fitowarki daga jikina. Allah ya isa tsakaninmu da ke. Sai ta juya ta kalli Kabir a fusace. Ka sake ta Kabiru, ka sake ta nace Kabiru. Ko in yi maka abin da baka yi tsammani ba. Sai a lokacin ya ji ya fara wasu irin hawaye masu zafin gaske ganin yadda yanayin Hajiya Umma ya canja. Zai iya cewa bai taɓa ganin ta cikin ɓacin rai irin wannan ba. Ya buɗe baki zai yi magana. Hajiya Umma ta katse shi. Na rantse da Allah Kabiru, idan baka sake ta ba, ni ma babu ni babu kai. Ina baka umarni, idan har ka ɗauke ni uwa a yanzu, ka saki Murja. Ya juya ya kalli Murja inda aka kifar da ita ya ce, Na sake ki Murja. Ta yi saurin tashi cikin tsananin murna yayin da Hajiya Umma ta ce, Saki uku nake so ka yi mata, ta yadda har abada babu kai babu ita. Hajiya Aishatu ta ƙaraso ta riƙo ta tana cewa, Ki haƙuri Hajiya, wannan ɗin ma ya isa. Ta fizge riƙon tana ci gaba da cewa, Bai isa ba, a yau Kabiru sai ya rabu da Murja, rabuwa irin ta har abada. Ta sake kallon Kabir ido waje, ƙarashe mata biyun. Kabir ya tsirawa Hajiya Umma ido cikin tausayi da ƙauna. Tana da ƙima da daraja a idanunsa ta yadda ba zai iya ƙetare abin da ta ce ba, sai dai baya son aikata saki har uku a lokaci guda, don haka ya sake kallon Murja ya ce da shaƙaƙƙiyar murya, Na kuma sakin ki Murja. Da sauri Hajiya Aishatu ta ce, To ya isa haka Kabir. Hajiya Umma ta juya ta kalli Murja cike da tsana da ƙyama ta ce, Burinki ya cika, mu ma kuma burinmu ya cika. Tunda mun raba Kabiru da masifa da bala'i da annoba, don haka maza ɓace min da gani, ki je duk inda za ki je, sai dai na rantse da girman Allah, muddin ƙafarki ta tako gidana, abin da zan yi miki sai kin gwammace baki zo duniya ba. Sai ta fara kuka sosai. Abdulaziz ya kalli Murja shi ma ido jajir da wata irin fusata ya ce, Ki fice mana a ɗaki tsinanniya, wallahi kika tako inda muke sai na kashe ki har lahira. Ko a jikin Murja ta gyara mayafinta tana cewa, Duk abin da za ku min ba zai min ciwo ba, tunda a yau na rabu da alaƙaƙai, duniya kuma da faɗi, don haka zan je inda ake ƙaunata in yi rayuwa irin wadda nake so. Tana gama faɗi ta juya ta fice da saurin gaske, babu wanda bai zub da hawaye ba. Cikin bin Murja da ido, wasu cikin tsananin ƙiyayya, wasu kuma cikin tausayawa bala'in da ta jefa rayuwarta ciki. Maryam da ta kasa haƙuri, don haka ta fice da gudu, ta je ta sha gaban Murja wadda ta doshi hanyar fita kai tsaye. Fuskar Maryam a ɓace kuma da hawaye male-male ta ce, Duk da zuciyarki ta kasance irin ta dabbobin wacce ba ta da tunani balle ta karɓi gyara, zan baki shawara kafin ki fice inda kika sanya gaba. Wallahi tallahi Murja, fitarki cikin wannan yanayi da kika jefa mijinki da mahaifiyarki da ‘yan uwanki da ragowar ɗanki guda ɗaya na nufin komai na iya faruwa da ke. Fushin mahaifiyarki da kukan da kika sanya ta babban bala'i ne cikin rayuwarki. Ke wace irin mahaukaciya ce? Murja, na rasa a mizanin da zan saki. Yanzu da kika fito ina za ki nufa? Kin yi wa mijinki mugun butulci, ya sake ki kamar yadda kike so, sannan ba za ki gyaro ta da iyayenki ba. Shaiɗan na miki mummunar huɗuba har kike taƙamar ke wata ce. Za ki iya yin rayuwa ba tare da kowa naki ba, ba tare da addu'ar mahaifiyarki da ta rage miki ba. To Murja, ina son ki sani, fushin Allah na tare da fushin iyayenki. A fusace Murja ta ɗaga mata hannu. Maryam, kina neman wuce gona da iri, don haka ina gargaɗinki da ki tsaya a iya matsayinki, dan baki da hurumin shiga cikin rayuwata. Kuma ko me na so ina da damar zaɓa a duniyata da lahirata. In kabarin mu ɗaya da ke sai ki gaya min. Hannun Maryam suka sake fiffitowa, sai ta girgiza kai cikin saduda tana cewa, Babu kuɗe Murja, kuma ko kusa ba zan hana ki aiwatar da abin da kika yi niyya ba. A duniya ne kuma duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Na kuma tabbata zuwa gaba za ki tuno wannan tsayuwar da muka yi. Sai ta juya da sauri ranta na ƙuna. Murja ta bi ta da kallo cikin sakin siririn tsaki. Ta doshi gate ɗin asibitin a fusace da niyyar ficewa. A cikin ɗakin jinyar kuwa muryar Hajiya Umma ta katse wa kowa kukan. Muryarta cike da kukan take magana. Kabiru, ina umartar ka da ka cire wa ranka Murja. Ka manta ka taɓa saninta. Bare kai tunanin kun yi rayuwa tare. Kamar yadda ka san ka rasa Kairat har abada ka haƙura. Murja ma ina son ka yi mata kallon haka. Sannan ina sanar da kai na baka Sumayya, a gobe za a ɗaura maka aure da ita. Zan baiwa wanda ke son ta haƙuri. In dai ka ɗauke ni kamar mahaifiya a gurinka, to don Allah kada ka ce min a'a.
To masu sauraro, turƙa shi, wai yaya wannan juyin wainar yake ne? Anya ba reshe ne zai juye da mujiya ba kuwa? Ba kwa ji a bakina ba. Mu kutsa cikin littafi na uku kawai don jin irin sabuwar badakalar da ke wanzuwa. Don kuwa yanzu ne aka fara kwararo labarin. Ina Murja za ta nufa, wa za ta sama, wani irin kalar aure kuma za ta yi? Can ɓangaren Alhaji Biliya da Alhaji Muktar fa, da kuma Nazir har da ma Usman, wani hali suke ciki? Kabir da Sumayya fa, wani kallon za su yi wannan canjin bazatan na Hajiya Umma? Kai, rikicin da yawa, don haka mu tafi a tare cikin littafi na uku. To masu sauraro, marubuciyar littafin Hafsat Eladan ta ce, maɗu a littafi na uku don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari mai suna A Duniya Ne. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin. Nake cewa da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan nomba 0065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.